So ɗaya tak. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a tashar Ramas TV, inda muke karanto muku sabon littafin da muka saka mai suna So Ɗaya Tak, kashi na biyu. Kada ku manta, har yanzu dai muna sake tallata muku sabon littafin da muke gudanarwa a cikin wannan tasha mai suna Matsalar Matar Gidana da kuma Ruwan Hawaye. Ku danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da ajiye mana da ra'ayoyinku a comment section. Rubuta labari da kuma ɗaukar nauyin karanto muku Ramas Azare. Ahmad ya tsince lemansa, sannan ya tattara ya mai da su cikin tire ɗinsa, sannan ya sa hannu a cikin aljifinsa ya ɗauko wayarsa ya kira abokinsa Shehi. Yana ɗaga wayar abokin nasa Shehi daga ɓangare guda ya ce, "To ya kaɗo, ya ake ciki?" Ahmad ya ce, "Kaɗo, wallahi na haɗu da ita. Ashe haka yarinyar nan take da kyau? Yarinya kyau sai ka ce 'yar ƙasar Indiya." Shehi ya ce, "Kai gara, ba wannan nake so in ji labari ba. Ka haɗu da ita yaya? Kun yi magana kun zanta? Ba kyawun fuskanta za ka fara bani labari ba. Kai da kake nema ka zama yaronta, me ya haɗa ka da kyawun fuskanta? Yaya abin ta kaya?" Ahmad ya ce, "Eh to mun dai yi magana da ita, amma maganar ba wata mai ɗaukar hankali ba ne da za ta iya ƙulla wata alaƙa tsakanina da ita. Magana ce dai kawai ta siyayya, za ta sayi lemo kuma, amma cinikin bai kaya ba, domin na ce mata na ba ta shi kyauta, ta ce ba ta so, sai dai idan na saya da ta bani kuɗi. Ni kuma na ce kyauta ne niyyar bata, amma bata karɓa ba." Shehi ya ce, "To amma menene dalilin ka na yin hakan ɗin da ka ce ka bata ba tare da ka karɓi kuɗinta ba?" Shehi ya ce, "Wannan magana tana da tsayi, ba yanzu ya kamata a ce mun yi ta ba." Da magariba bayan Ahmad ya koma gida, ya ɗebo lemo a cikin leda da ₦200 ya ɗora a kayi, sannan ya je ya durƙusa ya gaishe da mahaifinsa, sannan ya tura wa mahaifin nasa jakar da kuma ₦200 a kayi. Mahaifin nasa ya ƙare mishi da kallo, sannan ya ƙare ledar da kallo, sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Wannan kuma na mene ne?" Ahmad ya ce da mahaifin nasa, "Wannan lemo na fara sayardawa a bakin hanya zuwa kuma bakin tashoshi. To shine bayan na ɗan yi ciniki shine na ɗan samu ɗan riba a kai, shine na ɗora ₦200 a kai, na ce ga wannan ka ɗan ƙara kai cefane, wannan kuma lemon sai ka riƙe." Mahaifin Ahmad ya sa hannu ya ɗauki ₦200 yana dubawa yana murmushi, "Allah ya yi maka albarka. Allah Ubangiji ya ƙara dafa maka, ya sanya albarka a cikin nema da samunka. A duk inda za ka kasance Ahmad, ina so ka kasance mai gaskiya. Na yarda da tarbiyyarka domin na baka kyakkyawan tarbiyya. Amma wannan ba zai hana in daɗa jaddada maka da cewar a duk inda za ka kasance, ka kasance mai gaskiya ba, sannan kuma ka kasance mai haƙuri. Babu wata nasara da ake samunta a rayuwa ba tare da an yi haƙuri ba. Tunda nake ban taɓa jin cewa rashin neman ka matsala ne a gare ni ba, domin na riga da na san cewa na haifa. Yaro ne mai tausayi da jin ƙai, kawai halin tausayawa ne baka da halin taimakawa ne kawai baka da shi. Duk sanda Allah ya hore maka kuma na tabbata za ka taimaka min." Ahmad ya ce, "Haka ne baba, madalla, na gode da sanyawar albarkarka." Sannan ya miƙe tsaye ya juya. Mahaifin Ahmad ɗin ya ɗauki ledar da ₦200 sannan ya shiga cikin gida. Ya sami Baba Asabe tana zaune tana cin abinci. Mahaifin Ahmad ya ajiye ledar sannan ya ɗauki ₦200 ya ajiye a gaban Baba Asabe. Baba Asaben ba tare da ta ce masa komai ba. Sannan mahaifin nasa ya ce mata, "Wannan kuɗin da lemon nan neman ɗanki ne Ahmad. Yau Ahmad ya fara yin sana'ar sai da lemo. Na san kuma ba komai ya tunzura shi ba sai yawan gorin da kike masa na yau da kullum, na yau da gobe, na yau daban, na gobe daban. Abin hatta kai ga ya fara taɓa mahaifiyarsa. Ina ga shi ne ya tunzura shi. Yau ya ji ya nemo kuɗi, gashi abin da ya kawo. Alhamdulillahi, Ahmad yau ya nemo halak ɗinsa ya kuma kawo gidan nan, gashi sai ki ɗauka ki riƙe." Baba Asabe ta sa hannu ta sa ƙafa ta shure ledar sannan ta ce, "Me zan ci da ita? Ahmad ba ɗana ba ne ba, domin idan ɗana ne ba za a zo ana yi min gori a kansa har ana faɗa min baƙaƙen maganganu ba. Uwarsa daban, ni kuma daban. Ni Adamu na haifa ba Ahmad ba." Mahaifin Ahmad ya ce, Malam Usman ya ce, ai duk abin da yake faruwa Asabe, ke kika jawo shi a gidan nan, domin na tabbatar da cewa inda ki riƙe Ahmad a gidan nan zai riƙe ki kamar uwa ne, duk da cewa har a yau ma Ahmad bai riƙe ki a matsayin matar uba ba, yana riƙen ki ne a matsayin uwa, amma ke kina ɗaukan sa a matsayin ɗan kishiya, ba ki taɓa ɗaukan Ahmad a matsayin ɗa ba. Ko da yaushe kina neman sa'in sa, kuma na tabbatar da cewa Ahmad da yana da kuɗi hakan ɗin ba za ta kasance ba. Amma babu komai, insha Allahu komai zai wuce. Baba Asabe ta kalli Malam Usman sannan ta ce masa, Malam kenan, Ahmad inda ya riƙe ni a matsayin uwa da zai riƙe shi a matsayin ɗa, amma tun da bai riƙe ni a matsayin uwa ba, babu yadda za a yi na riƙe shi a matsayin ɗa, zan riƙe shi ne a matsayin ɗan kishiya. Dama haka ne, duk lokacin da aka ce babu uwar ɗa, idan kana kishi da mace, idan ta bar maka gidan, to da zarar fa ta bar maka ɗa, har yanzu dai tsuguni bata tashi ba, domin kuwa kishin yana tashi ne daga kan kishir ya dawo kan ɗanta. Ka daina fama da uwarta kuma ka dawo za ka rinƙa fama da ɗanta. To yau gashi ni na gani. A yau kuma kishi ya dawo kan Ahmad, domin kuwa duk wata matsala ta a gidan nan a bata tasowa sai akan Ahmad. Ba dan jiya na kai zuciya nesa ba, ina ga da kwanan aure na ya ƙare a gidan nan. Malam Usman bai ce mata komai ba, ya sa kai ya juya ya tafi tare da bar mata ledar da kuma ₦200 a gurin. Sai da ta duba cewa lallai ta tabbatar Ahmad ɗin ya kule, sannan ta Malam Usman ya kule, sannan ta sa hannu ta jawo ledar. Ta duba lemon da ke ciki, sannan ta ɗauko ₦200 ta ɗaure a hannun zaninta, sannan ta ƙwalla wa ɗanta kira da ke ɗaki kira, ta ya zo shi, ta ɗauki lemon ta ɓare ta bashi yana sha, sannan ita ma tana sha. Malam Usman ya shigo da buta cikin gidan inda ya tarar da Baba Asabe tare da ɗanta sun danne lemo suna ta sha. Suka haɗa ido da ita a daidai lokacin da Baba Asaben ta kai lemon bakinta dumu-dumu tana loma, suka haɗa ido da mahaifin Ahmad ɗin. Bai ce mata kuma bai girgiza kai ya ɗebi ruwa a butar sannan ya fita. A ɓangaren Basma kuwa, bayan sun juya sun tafi, ranta a ɓace abokanta suke tambayar ta, shin waɗannan ɗin wannan ko kin san ko wane ne? Basma take cewa gaskiya ban taɓa ganin sa ba, ban san shi ba, hasali ma ni ina jin da yau na taɓa ganin fuskar sa. Amma na wai har yake ƙoƙarin ya yi min kyauta. Abokan nata suke ce mata gaskiya ina jin wannan bai san ko ke wace ce ba, shi sa yake ƙoƙarin yi miki kyauta. Basma ta ce ko bai san ni wace ce ba, ai kamata shiga ta kaɗai ta isa ya tantance ko ni wace ce. Yana ganin fa tuƙa na ake ko a motar da na fito, kai ko suturar da take jikina ta ya ganni a tsaye ba mota, ya tabbatar da cewar ni fa ba sa'ar da zai kalla ya ce zai mata kyauta ba ne ba. Ɗaya daga cikin ƙawata ta ce amma kuma Basma ni gan nake da a lokacin da ya ce ya baki kyauta ɗin nan da kin sa kin hannu kin karɓa, domin ba a mai da hannun kyauta baya, in ya so daga baki ma ko kyautarwar sai ki. Bare kuma wannan abin son ki ne, abin sha'awar ki ne, dukkanin abin da ya zamanto abin son ki, abin sha'awar ki, idan aka masa ki kyauta da shi ya kamata a ce kin daraja shi. Basma ta ce na gani abin da tabbas na gani babu daɗi kamar da hannun kyauta baya, amma haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa, mutum baka san shi baka taɓa ganin sa bai ɗauki abu da ya ce maka ya baka shi kyauta, wannan akwai renin hankali a ciki ko kuma akwai wani abu da ya taka. Babu mamaki ma ban sani ba ko turo shi aka yi haɗa yi min wani abu. Ƙawayen nata suka ce to shikenan, Allah dai ya kiyaye, Allah kuma ya tsare gaba, amma dai ga yanda nake ganin sa babu wata mummunar manufa a tattare da shi. Bayan sun isa gida ba da magariba, ƙawayen nata suka ce za su koma gida. Sannan Basman ta fito ta ce musu to bari na yi muku rakiya. Tafiya suke yi taɗi yana jan su, amma kuma tafiyar ta kai su har bakin gate, har sai da suka fita bakin gate suna tafiya tana taka musu. A daidai lokacin da Basman take tsinkayar wani tire da aka ajiye na lemo da aka jera. A lokacin bayan tana hango lemon ta cike cewa ƙawayen nata, yau ina cewa bani da lemo, a shirya Allah ya yi ba zan kwana ban sha lemon nan ba, kin ga can ga can lemo kuwa. Ƙawayen suka ce mayyar lemo kenan, ke dai in ana so a miki asiri to kawai a miki a cikin lemo. Basman ta ce musu to kun ji abin da nake gaya muku aiki nan, shi yasa babban ma dalilin da yasa naki karɓar lemon nan da mutumin nan karaf ɗaya ce ya bani shi kyauta. Suka tuntsire da dariya, sannan suka tsayar da suka dai tsayar da abin hawa suka hau suka tafi. Ita kuma Basman ta nufi gurin lemon. Tana zuwa gurin lemon ta ja ta tsaya ta ce, "Assalamu alaikum," tana waige-waigen ta ina za ta hango mai sayar da lemon. Daga gefe guda Ahmad ne ya taso da sassarfa ya zo shi gurin lemon tare da amsa mata sallama. "Aminu alaikum salam. You are highly welcome, Hajiya. How may I help you?" Cikin harshen Turanci yake mata maraba tare da tambayar wani taimako take so ya yi mata. Basma ta ɗago kai ta kalli Ahmad ɗin domin mamaki ya kama ta a lokacin da ta ji ya tarye ta da kalmar da magana cikin harshen Turanci. Suka haɗa ido da Ahmad ɗin ido cikin ido, sannan ta ji wani dum a kanta, sannan ta ce da cikin dakiya da nuna rashin wasa ta ce masa, "Young man, who are you?" Tana nufin ɗan samari, kai wane ne? Ahmad ya ce, "I am ordinary man as you know, ni talaka ne. Mafi yawan rinjayen mutanen duniya ba ɗan kowan kowa ba ne ni. Sunana Ahmad Usman Malami." Basma ta ɗaga masa hannu sannan ta dakatar da shi. "Stop it, malam, dakata min. Ban tambaye ka tarihin rayuwarka ko kuma ka faɗa min sunanka ba. Menene dalilin da kake bibiyar rayuwata? Na san kai ne mutumin da a ɗazu ka ce ka bani kyautar lemo na ƙi karɓa. Shi ne yanzu ka biyo ni har ƙofar gidanmu domin kana so ka cutar da ni ko? Duk abin da kake take-taken ka na riga da na gano ka. Wani ƙulli ne a cikin lemonka kake so ka haɗa domin ka cutar da ni. Shine da ka zo in siya ga daga ka zo ka bani shi kyauta na ƙi karɓa, shine ka kawo shi daidai ƙofar gidanmu saboda ka karanci cewar ina son lemo. Don haka idan yau ka tabbatar da cewa ban sami lemo ba, zan iya aikowa wani daga gidanmu ko kuma mai gadin gidanmu ya zo ya siya min lemo. Don haka idan ya fito kuma zai haɗu da kai. Idan ya haɗu da kai, kai kuma za ka bashi lemon da kake so ka cutar da ni a kai min. In ya so daga ƙarshe idan na sha lemon kaga sai ka kashe ni ba tare da an san ko kai waye ba. Haka kake so?" Tsoro ya mamaye Ahmad ya bayyana kuma muraran a cikin fuskarsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba hajiya, ya za a ki faɗi irin wannan maganar? Ta ya zan yi ƙoƙarin na kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, haka kurin bai min laifi ba? Ranki ya daɗe, wallahi tallahi a duniyan nan ko mahaifina mutum ya kashe min, na rantse miki da Allah ba zan iya kashe shi ba, domin zan bar shi ne da wanda ya yi mu gabaki ɗaya. Na tabbatar Allah zai saka min. Kullum addu'ata shine Allah Ubangiji ya tsare tafukan hannayena, kada ya ɗora ajalin wasu a kansu, kada ya ɗora ajalin wani akan tafukan hannayena. Me kika min da zan cutar da ke? Wallahi hajiya, babu wata manufa a tattare da ni, ba na nufin ki da wata manufa. A lokacin da kika zo kuma kawai kin yi min kwarjini ne, kuma sannan ina sanar da irin ayyukan da kike mutane na kike yi na alkhairi tare da mahaifinki a ma'aikatar ku. Gani na yi lokacin da kika zo ki siya ɗin nan, mace irin ki, yar gidan mutum mai taimako irin ki, a ce ta zo ta guri na sayan abu, wannan ba ƙaramin ƙarin martaba ba ne a rayuwata. Ina jin cewar hakan ɗin wani ƙarin mutunci ne ko kuma wani ƙarin suna ne a tattare da ni, zan yi alfahari kuma da hakan. To na ga cewar bai kamata a ce na ɗauka na karɓi kuɗin ki kin sayi abu a gurina a karo na farko ba. Don haka ki yi haƙuri, wannan abu na yi shi ne kawai domin ki, domin kuma in kyautata miki. Amma tun da kin ɗauke shi ke a karkatacciyar manufa, Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, Allah ya fitar da ke dare lafiya, mu kwan lafiya. Ahmad ɗin ya juya ya koma kan bencin da ya taso ya zauna tare da sunkui da kansa ƙasa. Basma ta tsaya car a gurin kawai tana kallonsa, zuciyarsa tana saƙa mata abubuwa daban-daban. Wani mutumin da gaske so yake ya taimake ta kamar yadda ya faɗa? Amma kuma bisa dukkan alamu mutumin ba shi da siffa ta mugayen mutane. Ba mamaki da gaske dai hakan yake nufi. Ta ɗan tsaya a gurin na ɗan sakanni sannan ta juya kai ta tafi. Amma kuma kwaɗayin lemon nan a ranta bai fita ba. Cewa ji take kamar ta juya ta saya ko kuma ta aika wani ya sayo mata.
Yayin da wata zuciya take ce mata, yau ɗaya dai kan ki haƙuri da lemon nan, in dai ba cewa aka idan kika ci ba za ki mutu ba. Saboda haka ta daure ba tare da ta tsaya ta sayi lemon ba, ta shiga cikin gida. Tsoro ne ya kama Ahmad ɗin a lokacin da ya koma gefe ya zauna yana nazari, domin kada yana tunanin zai saka wani tarko domin samun abin da yake nema, kuma sannan abin ya zama masa matsala. Don haka ya ƙudurci aniya a ransa ba zai ƙara tuhumar tunkarar wannan matar da irin waɗannan abubuwan ba. Hasali ma zai yi nesa da ita, kawai ya ci gaba da sana'arsa ta lemo kamar yadda ya ga cewar sana'ar lemon tana ta karɓe shi, akwai rufin asiri a ciki. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Ku ci gaba da danna mana subscribe. Mun gode da tashar da ziyarar tashar Ramas TV. Kada ku manta littafinmu mai suna Matsalar Matar Gidana da Ruwan Hawaye duk suna kan wannan tasha mai suna Ramas TV. Da sauran kuma waƙoƙinmu da kuma comedies duk dai muna ɗorawa a wannan tasha. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan kuma na sharing a sauran groups groups. Mun gode.
Ido ina ta